أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبو القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، لا سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda muka yi da ku al'umma akan cewa dukkan ranar Juma'a za mu rinka zuwa da ɗan tunatarwa na darasi na akhlaki, wanda za mu koyi yadda za mu kare kawukanmu da ɗa'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala domin tsira duniya da lahira. Wanda a satin da ya gabata mun yi bayani akan yadda mutum zai kasance yana tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala, yadda za a gane muttaqi kenan, da kuma wanda su kafirce masa, da kuma yadda za su hanyoyin da za su bi su dawo ga resa. To shine yau kuma muka zo muku da mene, kamar yadda a littafin Akhlaq su zo da ibaran cewa ashukur. Ya ce menene shukur? Shine Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci duniya, ya halicci komi, ya halicce mu, ya kai mana sassan jiki, ya kai mana dukkan wata ni'ima da dukkan abubuwan da muke da buƙata a wannan duniya, da dukkan wani ni'ima da za mu faɗa wani bala'i Allah ya kawo mana mafita, da kuma za mu buƙaci wani abu Allah ya yi mana wannan ni'ima. To dukkan wanda ya ma Allah dukkan wannan abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya maka, za ka ga mene? Ya cancanci a gode masa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya cancanci a gode masa. To ya za a yi ka gode masa? Ta wani hanya? Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ba ka iya yi har sai ka san shi. Daga lokacin da ka san sa, sai ka san irin godiyan da za ka masa. Sabili da shukur yana zuwa abubuwa guda biyu ne. Akwai shukur, wato ma'ana godiya wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ta kassasu da shi, shi kawai ake ma. Akwai kuma shukur wanda tsakaninka da kai da ɗan adam, kowanne da muhallin shi. Ɗan adam yanzu za ka iya gazawa akan wani abu ko ka buƙaci wani taimakon, sai ya zo ya sa ya ma musa'ada, ya maka, ya taimake ka. To za ka ya cancanci ka gode masa, kuma za ka gode masa. To shi kanshi wannan ɗan adam ɗin da ya maka wannan abin, za ka ga shi ma Allah ne ya bashi ikon ya mai, shi ne kuma ya bashi abin da zai maka. Haka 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 ake tafiya. To shi ɗan adam kanshi ka gode mai, to shi kuma wanda ya sabbaba wannan bayar da wannan abin da ya aiko wanda ya maka, ai shi ya fi cancanta da ka gode mai. To shi ma akwai hanyoyin da ake bi ana gode masa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu a cikin masu gode masa. Ya ce a shukur, ya ce menene shukur ɗin nan? Shi wannan shukur ɗin mu san shi, huwa urfanin ni'ima min al-mun'im. Shine Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ma wani ni'ima na lafiya ne, na dukiya ne, na ilimi ne, na kasuwanci ne, kuma kai ka san cewa wannan ni'iman Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ma, kuma ka gode masa. Wannan shi ake nufi da ni'ima. Wa istimalaha fi mardatihi, sannan kuma shi wannan ni'iman da ya maka sai ka rinka jujjuya ta, kana amfani da ita gun da ya ce ka yi. Ma'ana idan Allah ya maka dukiya halala da komi, ka rinka sa dukiya nan. Kada Allah ya baka dukiya a maimakon ka kula da kanka da al'umman musulmi da zakka da komi da iyali da al'umman musulunci. To idan ka yi haka, to ka gode ma Allah akan ni'iman da ya maka, sannan kuma ka sa ta a mahallinta. Idan kuma Allah ya baka baka yi wannan abubuwan ba, ka je kai ne fasikanci da kuɗaɗen, kai ne gidan rawa, kai ne menene, to nan kuma mene? Ka kafarce mata wannan ni'iman kinan, wato ma'ana baka yi shukur a kai ba. Allah Subhanahu wataala idan ya bamu wata ni'ima, Allah ya bamu ikon Mu amfani da ita ta inda Allah yake so mu amfani da wannan ni'iman da ya mana. Saɓanin yanzu, wasu za ka ga suna sarrafa ni'iman da Allah ya musu gun da ta cancanta, wasu kuma za ka ga ba sa yin haka. Allah ka samu a ciki. Wa huwa min kilal kamal wa simat ɗayyiba wa nubul wa mawjibat izdiyadin ni'ima wa istidamiha. Yace sannan kuma wannan duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wannan ni'ima, sannan kuma ni'iman nan ya sa ta inda Allah subhanahu wa ta'ala yake so, to shi wannan daga lokacin zaka same shi shine ya cika kamalallen mutum, kuma irin shi Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Saɓanin mene? Wanda ya kafarce masa, wanda ya kafarce ma wannan ni'ima. Ya ce wa shukru wajibul muqaddas lil mun'in makhluq, wa shukru wajibun muqaddas lil mun'in makhluq. Kamar yadda mai bayani a ba cewa shi dan adam ma da zai zo ka rasa wani abu ya zo ya baka, ai kamar ni'ima ya maka. Yace shi kanshi wajibi ne ka gode masa. Fa kaifa bil mun'imul khaliq? Yace to kuma ina wanda shine mafi ni'ima, wanda ni'iman ma daga gun shi take tasowa, wanda ya halicce mu. Tunda har dan adam zai iya maka abu ka gode, ina kuma ga wanda shi ya saukar da ni'iman kuma shine ni'iman? Ai shi ya ma fi cancanta a gode ma. Allazi la tuhsa ni'amahu wa la tu'addu ala'u, wanda shi ni'iman shi ba za ka ce ga iyakanta ba, ba za ka ce ga yanayinta ba, ba za ka ce ga ta ita, kawai yana saukar da ita ne fiye da ruwan sama yadda yake zuba. Kaga shi ya fi cancanta a gode ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin masu gode masa. Ya ce wa shukr la yajidul maula azza wa jal li istighna'ihi al-mutlaq anil khaliq, wa inna ma ya'udu alaihim bin nafa li irabihi an taqdiruhum bin ni'mal ilahi wa istimalihi fi da'atihi wa ridwahu, wa fi zalika sa'adatuhum wa izdahari hayatuhum. Yace to daga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka wannan ni'ima ka gode masa, ya maka ni'ima ka gode masa, to Allah subhanahu wa ta'ala idan ya masa ni'ima ka gode masa, sai ya ƙara maka wannan ni'ima, kuma ka sa ta ni'iman nan a gunda ya ce Allah ya ce ka yi, sai ya daɗa maka, sannan kuma ya baka ajiyar sawab. Idan ya ma ni'ima ka gode mai, kakkai tunanin wannan godiyan da kama Allah subhanahu wataala zai daɗe shi da komi. Haka ibaran take nufi, ba za ta ƙare shi da komi ba. Idan ka gode mai, manfa'an wannan godiyan da ka mai kanka yake dawowa, sai ya daɗa maka, sannan ka dace duniya da lahira, kanka take koma. Kaka ce na yi ma Allah subhanahu wa ta'ala kaza, ai na taimake shi. Ba a taimakon Allah. In kai manfa'an kanka za ka dawo, kanka za ta dawo, kai ka taimaki kanka. Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, ka gode masa, shi kuma ya ƙara maka domin ka daɗa godewa ka tsira. Saɓanin wanda ya kafarci ma wannan ni'ima. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin masu gode masa. Sannan duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wannan ni'iman yake gode masa, zaka same su sune irin wanda zaka same su kullum suna cikin natsuwa, kullum suna cikin ransa a kwance yake, kullum suna cikin kariyan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Allah ya masa ni'ima, suna ajiye ta a mahallinta kuma suna gode musu. To kaga ashe babu abin da ya fi daɗi irin Allah subhanahu wa ta'ala ya maka ni'ima kuma ka ajiye ta a mawƙifin da ake so ka ajiye ta, ba ka je kai wani abu da ba daidai ba. Amma idan Allah ya ma mutum ni'ima, ya je yana sata a muhallin da ba nata ba, sai kaga ana cewa to shi wannan yana da kuɗi, amma kai ta ganin shi yau a lalace, yau ka gan shi a wani yanayi. Ma'ana za ka ga ni'ima ce, amma da yake bai ajiye ta a muhallinta, sai kaga kaman ba ni'ima ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya shige mana gaba, ya sa mu dace. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake magana a cikin Ƙur'ani akan masu yin shukur, wato idan Allah ya musu ni'ima suke godiya, ya ce washkuruli wala takfuruni. Ya ce idan na muku ni'ima Ku gode mana, kada ku kafarta. Wato idan Allah subhanahu wataala ya ma ni'ima, ka gode masa, kada ka kafarce ma wannan ni'ima. Allah subhanahu wataala kuma yake cewa mene? Kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Wato ma'ana Allah subhanahu wataala ya ba mu abubuwan da za mu amfani da shi a wannan ma'aish na rayuwarmu, na ci ne, na sha ne, duk ni'imomi ne na Allah subhanahu wataala. Ya ce to da ya ba mu, mu ci mu sha a cikin wannan arziki da Allah subhanahu wataala ya mana, kuma mu gode masa. Allah subhanahu wataala yake daɗa cewa wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Yace Allah subhanahu wataala yake cewa shi da ya mana ni'ima, idan mu gode masa sai ya ƙara mana. Wala in kafartum, yace idan kuma ya mana ni'ima mu nuna ba mu gode ba, ba mu damu da wannan ni'iman ba, ba mu ajiye ta mahallin da ya kamata, inna azabi la shadid, wa iyazu billah. Allah subhanahu wataala idan ya maka ni'ima ka gode masa, sai ya ƙara maka, ka tsira duniya da lahira. Idan ya maka ni'ima ka ke zuwa kana abin da ba daidai ba kuma baka godiya da shi, to ka sani azaba tana zuwa gare ka ranar gobe kiyama, ko ma kuma tun a nan duniya. Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin masu godiya ga shi a kowane hali muke. Allah subhanahu wataala ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Kuma hakan Allah subhanahu wataala ya ce duk ni'imar nan da mi a duniya zaka samu kalilan mutane yan kaɗan su suke sanin da wannan ni'iman suke gode masa. To mu fatan mu Allah ya sa mu kasance cikin kalilan ɗin nan. Mutum ya yi arziki, Allah ya mai ni'ima, bai taimakon ɗan uwan shi. Mutum shine sai ka je ya je ya kashe kuɗi a gu kaza wanda bai halatta ma ya je gun ya kashe su ba, ga inda ake buƙata da muminai ba zai yi amfani da su. Kaga bai gode ma Allah subhanahu wataala ba. Allah subhanahu wataala ya samu a cikin masu gode masa. Ya ce wani Abi Abdullah, akwai hadisi daga Abi Abdullah alaihi salam, kala Rasulullah, ya ce manzan Allah da kansa yake cewa a ɗa'imu shakir lahu min al'ajar. Ya ce Allah subhanahu wata'ala da ya mana abinci kuma mu ci muna mai godiya da shi, ya ce to akwai wasu, ya ce mene, akwai wani lada da ba mu san iyakan shi da zai ba mu ba, ka ajarar sa'imul muhtas, kamar wanda ya yi azumi ne kuma ya gode ma Allah subhanahu wata'ala, akwai lada. Haka kuma idan Allah ya baka kaci ka gode masa, akwai lada. Wal mu'afi shakir lahu min al ajr ka ajr al mubtala sabir. Yace haka kuma mutum ya tsinci kanshi yana da lafiya, ai zai yi godiya ga Allah. Duk da ba kowa suke godiya da lafiya nan ba, wani za ka rabe da lafiya da kuɗin, amma wani da lafiyan ba kuɗin sai ka ga kaman fushi yake da Allah. To wanda yake da lafiya kuma yake gode masa, to kaman haka wal mu'afi shakir lahu min al ajr, to duk wanda yake da wannan lafiyan yake gode maka sa, ka ajral mubtala sabir. Yace to kaman wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya saukan ma da larura ne. Idan Allah ya saukan ma da ɗan adam larura, wani zaka ga yana godiya ga Allah subhanahu wata'ala kuma. To Allah yana kawo cuta ne ga muminai domin ya kankare masu wani zunubi, ya ba su ajar wa sawab, wato lada da bai kimantuwa. To haka shi ma wanda yake da lafiya idan ya gode masa, to daidai yake da ladan wanda Allah subhanahu wata'ala ya jarrabta. Ya ce wal mu'di shakir lahu min al ajr ka ajral muhram mahrumul qani. Ya ce haka kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba kuma yake badawa, ya ce to yana da lada kamar wanda ya je aikin hajji yana cikin harami yake yi dan Allah, yana da lada. Wa qala Sadiq, ya ce daga Imam Ja'far Sadiq alaihi salam yana cewa mana da shukur u'di ziyada. Ya ce duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ya yi godiya, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ƙara masa. Ya ƙula Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala kuma yake cewa akan masu godiya, la in shakartum la azidannakum. Ya ce ku sani idan ku bauta min, idan ku na baku kuka gode, la in shakartum la azidannakum, idan na baku kuka gode mu, to sai in daɗa muku. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa. Wa qala alaihi salam, ya ce shukuru kulli ni'ima Wa in azumt an tahmadullah azza wa jalla alaiha, yace dukkan wata ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka, to ka gode masa. To wannan shine dukkan wani siffofi daga Ƙur'ani da hadisai da muka kawo wanda ya kamata duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wani ni'ima ya gode masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin masu shukur, masu godiya da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.